Lafiya a rayuwarsa, kar yadda ya zauna da yunwa. Kar ka kai ai ko mai ta'alim ma ya ce yunwa yana hana karatu. Yunwan kala biyu ne, akwai yunwa mai lasin, akwai marar lasin. Idan Allah ya taimake ka ka samu abinci sau biyu a wuni, to ka gode ma Allah. Akwai wanda abinci na sau ɗaya ma bai samu ba. An fahimta? Sannan na biyu, kar ka kuskura ka bar jikinka ba ruwa. Ƙishin ruwa ya ce ƙodarka tana shan wahala, sannan ruwan jikinka na tsotsewa. Yasa aka tambayi wani malami, ana ce masa Dr. Abdul Na'im, aka ce me fahimtansa dangane da abin da ya shafi mai littafin Abdul Badil. Dr. Abdul Na'im da Mustapha Mutawalla su suka haɗu suka yi. Ya ce duk ɗan da aka hana shi ruwa na wata 6 an masa family planning ne a ɓoye ba a sani ba. Ya ce domin ruwan da yake jikinsa zai ƙone kuma ƙwayoyin halittansa ba za su ba da lafiya da ƙarfi ba. Ya ce kuma duk ɗan da aka hana shi ruwa, ya ce a binciken da suka yi, ku duba ku ga da wanda ya sha ruwa da wanda bai sha ba, ƙarfin jikinsu da kuzarinsu da bambanci. To ba a so mutum ya bar jikinsa da yunwa da ƙishin ruwa. Sannan yunwan nan kuma akwai abin da ake so ka ci fa, akwai abin da ba a so ka ci. Shi yasa aka gane cewa a cututtukan da yake damun mu, a kashi 10, kashi 7.5 abincin da muke ci shine ciwon. Shi yasa rana a wani gari nake tambaya, nace the whole Yobe State, da Allah ina so a gaya mun wasu ƙabilu ne suka fi lafiya da ƙarfi da kuzari. Kare kare. Kun san me yasa? Dawa da gero shine abincinsu. Har muku tambaya, shekaru 20 da suka wuce, 15 da suka wuce, dan Allah a gidanku ko a gidanka in ana yin makaramin yaro wanka suna kokuwa da uwar ko ba sa yi? Yaran yanzu suna yi? To me suke ci? Wani professor ya zo Najeriya, ana ce masa Professor Maggi, mutumin ƙasar Indiya ne, ya zo 1986 ya zo ABU Zaria. An ce 1990 ya sake dawowa. Da ya zo ya ga an jera lemuka, sai dariya ya ce har yanzu ba ku daina shan gubar da zai kashe ku ba? Sai ya ɗauko musu wani juice a cikin jakarsa. Suka ce suka gan shi fatsi-fatsi baki-baki, ash'asa akbara. Ya ce da suka gan shi suka ce ne ne? Ya ce su babu abin da suka fi illa tsumi, asir na gero. Binciken da aka yi shine, ni kuma a iya nazari na, dabbobin da suke Maiduguri sun fi 'yan Maiduguri lafiya. Ku ce me yasa na faɗa haka? Dabbar da ake kiwata shi, kuskuren da muke shine sai mu ɗauki gero sai mu surfe, sai mu ɗauki dusar mu ba ma dabba, mu mu ci starch ɗin. Dan Allah, dabban da yake cin dusa yana da lafiya ko bai da lafiya? Yana ƙyalli ko bai ƙyalli? To sai aka ce cire wannan dusar da kai, ka cire dukkan abin da ya kamata ya kare ka da faɗa da fitina, ya ƙara maka lafiya, ka ci abin da aka ɗauke masa albarka. La yusmin wa la yughni min ju.